To maganar wajibcin sai ya yi ramuwa fa, suka ce haza ja'a bi amrin jadid, wannan wani abu ne daban, aiki dai ya riga ya yi. Maganar kuma ya daɗa ramawa ya maimaita wannan, shi kuma wani umarni ne sabo. La alaƙata lahu bil amril awwali, bai da alaƙa da umarnin farko. To ga misali, ka salati man dhanna annahu mutatahhirun, ba a buga rikici ba. Ka salati man dhanna annahu mutatahhirun, ai ka misli salati man dhanna annahu mutatahhir. Wani ne ya zo zai sallah, shi kam a saninsa shi yana da tsarkinsa, shi kam a saninsa yana da me? Iya da tsarki. Ata bisalam ala wifqil amr almuwajjah ilai, yayi sallah a bisa yadda aka ce yayi sallah, yadda shari'a ta ce yayi sallah, kuma a ransa yana jin lafiya lau da tsarkinsa, kuma yayi sallah ya gama lafiya. Malam yana gama sai tuno ashe bai da alwala. Su a wajensu suka ce salatuhu sahiha,
Salatu.
sallarsa ingantacce ne. Me yasa? Saboda su yaushe ake ce abu sahihi?
Lokacin da ya dace shari'a.
Ma wafaqal amr, ba yayi ya dace da abin da shari'a ta ce ai ba. To yayi sallah. Ina zuwa, kuna da dama ai. Shikenan, in dai an tafi akan definition ɗinsu akan as-sahihu shine ma wafaqa al-amra, abin da ya dace da umarni. To wannan bawan Allah yayi sallah lami lafiya, kuma Allah zai karɓi ingancin sallarsa da wannan ƙudurin da yake da shi cewa shi fa mai alwala ne, dan da kyakkyawan niyya cewa shi fa da alwalarsa. To wannan abin Allah zai duba, kuma gashi yayi sallar daidai da ruku'i mai kyau da sujada mai kyau. Suka ce salatuhu sahiha.
Duk da ba sa inkarin wanda dalili zai iya sa shi.
Ina zuwa, ina zuwa ne, ina zuwa. Shikenan suka ce da za a ce eh an yadda ana bin sa bashin sai yayi ramawa, tuliba wato alqada. Suka ce talabul qada'i la yamna'u sihha. Suka ce ku gane fa, dan an ce karama abu fa, cewa karama abu fa baya hana a ce fa ya inganta, saboda ka yi shi a daidai yadda aka ce a yi. La yamna'u sihha bal takunu sahihatan ma'a wujubil qada. Sallah za ta iya zamantowa ingantacciya kuma tare da ma'a wujubil qada'i fiha, sai an yi ramuwa an ramata. Suka ce kuma wai za wani zai iya cewa wai an samu tanaqud. Suka ce la yalzamu tanaqud, baya nuna akwai wai cin karo a tsakani, liikhtilafil jiha, saboda ɓangarorin da suka kawo umarnin guda biyu daban-daban ne. In an ce an samu tanaqud, ko yanzu wannan wani ilimi ne ku gane, contradiction shine tanaqud a shari'a. Duk abin da aka ce an samu tanaqud, cin karo, contradiction, to sai in ya zamanto aljiha muwahhada ne, ma'ana source na wannan command din, source na umarnin mutum ɗaya ne ya ce tashi ka tafi, mutum ɗaya ne ya ce kar ka tafi. Amma da mutum biyu, wancan zai ce tashi ka tafi, sai wani kuma ya ce kar ka tafi, wannan ba a ce da shi tanaqud. Da haka yanzu a nan gurin jihar da ta ba shi umarni ya yi sallah jiha ce Muwahhada daman tana ba da umarni a yi sallah. Jihar da ta ce ya yi ramuwa, to ba fa wannan jihar ce ta ce ya rama ba, a'a, wata jiha ce ita kuma da ta lura ai kuma in mutum ya yi sallah babu tsarki, ai kuma sallarsa ai ba ta yi ba, ai sai ya yi wata. Sai suka ce sun yadda ya rama sallah saboda wacce jiha tana da ƙarfi, wannan ma tana da ƙarfi, amma fa sallarsa fa ta yi. Kai, ina zuwa. Daman aka ce, suka ce li'anna as-sihhata min jihati i'tiqad al-muwafaqa wa wujub al-qada min jihati kawn al-fi'li waqa ala khilaf dhannihi. Wanda suka ce ya inganta, ya dace da yayi muwafaqa da umarnin da aka bashi. A cikin ku akwai wanda yake shakka cewa bai yi muwafaqa da umarni ba? To wannan shine ra'ayin waɗannan jumhur. Bari mu je me za ku ce malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda suke da'awar cewa sun haɗa abu da diddinsa,
Sun haɗa me?
sun haɗa abu da kishiyarsa a wuri ɗaya. Ya fahimta na ba zai yi abu ya dace da umarni ba ka aikata shi haka kuma ya zama to akwai ƙaza'i a kansa, sai in har dama baka dace da umarnin ba.
Eh. Eh.
Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, cikin Arba'in Nawawi da yake bayani hadisin inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban.
Na'am.
Aiki yana zama tayyib ne idan ya cika abubuwa guda biyu wanda su ne al-ikhlas wal mutaba'a.
Na'am.
To duk aikin da aka ce karama shi, sai in ya latsa ta mutaba'a ne sannan zai zama to an ce karama shi, kamar hadisin musu salati da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi irji fasal fa innaka lam tusalli, saboda ya kasa cika muwafaqar amr din cikakke.
Na'am. Fa innaka lam tusalli.
Shi sa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sallu kama ra'aytumuni usalli, tunda ya kasa cika umarnin Annabi cikakke, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to koma ka maimaita na biyu kafin bai sallah.
Okay.
Ashe kenan wannan ma'anar tasu ma wafaqa al-amr wa in wajaba al-qada kuskure ne, saboda ba zai yi a ce wajaba al-qada ba bayan kuma mutum ya sauke umarnin da Allah ya masa. Asali a cikin umarni a wajen malaman usul shine in Allah ya umarce ka abu in kai sau ɗaya, sai in dalili ya nuna i'ada sannan za ka maimaita.
Na'am.
In ba dalili bai halatta a yi maka da'awar i'ada. Wallahu ta'ala a'lam.
Tayyib. Wannan bayanin naka akar makallahu ai kaman ma taimakon su kai. Wallahi ni na ɗauka a ƙarshe zaka ce kana tare da su ne. Yau ai su dama akar makallahu cewa suka yi ma wafaqal amra. Kai kuma yanzu duk misalan nan da ka kawo kana cewa lam yuwafiqal amr, kenan ba ku da damuwa da su.
Ai abin da malam yake cewa in yayi wafaq al'amr ba yanda za a yi wajen ta i'ada in dai ka i'ada.
Ehe. To kun ji shi iskalinsa, wai in dai an yi wafaqal amra ba za a ce kaza iya zo ba.
Da wani dalili?
To da wani dalili? Misali, ta zo ta ɗauki azumi da asubahi. Ka nutsu. Ta zo ta ɗauki azumi da asubahi, ta ɗauki sahur, ta ƙi ci, ta ƙi sha, ta ƙi kaza, ta ƙi kaza, kuma har ta kai ta sha ruwa.
A iya saninta tana da tsarki.
A iya itiƙadinta, a iya tunaninta tana da me? Tana tsarki ko? Yanzu a nan gurin kai za ka ce lam tuwafiq al'amra? Wannan matar a wannan bayanin kaɗai da na maka ta wafaka amari?
A saboda ta saba ka'idar mali shine haidar.
Me ƙa'idar Malik? Eh? A yau ai ba ai magana haidan ba. Ai ba ai ba.
Ta wafaka al'amr
Eh? Ban ji ba.
ta dace.
Ai ba kawo magana haila ba. Kawai ta yi azumi. Kuma har ma ta sha ruwa. Ta ɗauki buta za ta je ta alwalan magariba. Tana zuwa kawai sai ta ga alamar jini har ya ɗan bushe. Sai ta tuna a'a, Ya yi ta wandan nan ma gaba ɗaya yaushe ta sashi? Bayan la'asar ne ta sashi. To kenan an samu me? Mushkila. Wannan azumi ne duk yanda za a yi ya faɗi.
Shi zai faɗa za ta rama ko ba za ta rama.
To za ta rama ko ba za ta rama ba? A'a. Za ta rama? Yawwa, to tsaya, tsaya a nan, tsaya a nan, tsaya a nan, tsaya a nan. Yanzu jama'a in za mu yi adalci, umarni da shari'a ta bayar a yi azumi na shari'a, matan nan ta yi shi na shari'a a zahiri ko ba ta yi ba? Yawwa. To kaga wannan jiha ɗin, wannan jiha ta ba ta umarni ta yi azumi, mukan a zahiri ai ta yi azumi. To wata jiha ce da wato ta ba da umarni kuma an yi aiki, sai daga baya kuma sai aka ga ai an samu matsalar jini. To sai aka ji ai wata jiha a shari'a kuma ta yi bayani cewa me idan mutum ya yi azumi da jini a jikinsa azuminsa me bai yi ba, me bai yi ba zai rama.
Ai ba sai. Assalamu alaikum. Malam Abu.
Kenan azumin nan in dai za a yi mata bayani, in za a kama ta da kuskure, shari'a ma ba za ta yi mata azaba cewa ta yi
Ƙin azumi da gangan ba.
ta ƙin azumi da gangan ba. Ka lura dama abin da Ibn Qudama yake so ya tabbatar, yanzu da mutum zai zo ya yi sallah da azahar da alwala da ruku'i da waye da waye da waye da sauransu, sai wani uzuri na daban ya sa sallan nan ba ta karɓu ba. Idan an zo kiyama fa a lissafin sallah, wanda ya yi sallah ta azahar ta la'asar, lissafin adadin sallah, to wannan fa mutumi fa shari'a fa ba za ta kama shi bai yi sallah ba tunda ya yi ta a daidai, sai dai an samu wani uzuri da ya sa ba a karɓe ta ba. To shi kuma sai a koma suwaye suka yi sallah Allah ya karɓa, suwaye suka yi sallah Allah bai karɓa ba. Yanzu idan Allah ya zo yi musu azaba, ba za a yi musu azaba akan kwata-kwata ba su yi sallah ba. Yadda za a gane adalcin shari'a, yanzu da wannan wanda ya sallah ya yi ɗin ya wahala amma ba a karɓa ba a wajen hukunci, da wanda kuma kwata-kwata ba ko masallacin bai bije ba da azhar, duk ɗaya ne? Yawwa. To ma au ma ajza'a as-sahihu ma ajza'a wa asqata al-qada, haka Ibn Qudama ya ce. Su kuma waɗannan suka ce ma wafaqa al-amra wa in wajaba al-qada'a. Ba fa ina tare da su ba ne ba, bayani ne nake yi. Kun fahimta? Kai me zaka ce?
Abin da nake son faɗa a nan gurin.
Na'am.
Su na farko idan sun ce siha ma me suke nufi?
Suwa?
Su waɗannan almutakallimina a ta'arifin su. Tunda mu abin da muka ɗauka idan an ce siha kamar ta'arifin Ibn Qudama, idan aka ce abu ya kasance sahihi, kaga abun ya kasance ba a ɗalabin yayi kaza.
Sahih, eh.
Su kuma a can suka ce sahihi abu zai iya zamantowa kuma sahihi kuma a ce ko da a gefe.
Ko da an ce a rama ma dai za dai a ce da shi sahihi.
Kaga muna da buƙatar sanin cewa su wancan sun ce wannan abun sahihi ne, suna nufin cewa kenan har akwai abin da yake in ka kalli zahirinsa bai karɓu ba ya shiga cikin siha, da wanda yake fasid ya shiga cikin siha, tunda a wancan ta'arifin an ce sahihi kawai mu babu kaza a kansa.
Ba haka suke nufi ba.
Kaga yana da buƙatar su a siha.
Eh, abin da suke nufi shine zai iya yiwuwa abu a ce ya inganta kuma shari'a ta ce karama.
An karɓa kuma sai ka rama.
Kenan su a wajen su malam.
Ba an karɓa ba, ka yi shi ingantacce ne, gini ne a zahiri, ka yi gini, ka yi kaza, ka yi kaza, amma a cikinsa an ji labarin ka yi amfani da bulan naira 150 50 alhali kuma 170 70 ake. Gini ya yi a zahiri, an karɓa gini, amma sai ka maimaita. Zai yi haka ya faru. Shi ne ai suka ce ka salat man dhanna annahu mutatahhir, kamar mutum ya zo ya sallah yana zaton shi mai tsarki ne, Amma sai daga baya gane bai da tsarki, ya sauke nauyin sallah, amma sai ya yi i'ada saboda akwai wani dalili da ya hana mai sallar ta karɓu. Na'am, bari mu ƙara gaba kaɗan. Ai yanzu za a ba da amsa. Malam ya ce wa hadha yabtulu al-hajj al-fasid. Wannan ra'ayin na al-mutakallimun, kun gane? Ma wafaqa al-amra wa in wajaba al-qada'a. Malam ya ce akwai damuwa, munakasha kenan. Masu wannan zance na cewa as-sihhatu hiya muwafaqatu al-amri ko, to yabtulu bil hajj al-fasid. Wannan ra'ayi yana iya lalacewa, muna iya ƙin karɓansa idan mun lura da wato alhajjul fasid. Kamar ya alhajjul fasid, alhajjul fasid ai ya je ya bi, ya yi umra, ya yi aikin hajji, ya je ya yi kaza, ya yi kaza, amma ya aikata wani abu, kamar misali ya yi jima'i da mace. Kuma amma shari'a ta ce aikinsa ya lalace. To ina maganar ma wafaqa al'amra wa in wajaba al-qada? To me yasa shari'a, in haka ne ta'arifin su, me yasa shari'a ta ce alhajjul fasid? A'a, alhajju ne fa kuma fasid. Ibn Qudama ne yake raddi, yana so a koma ra'ayinsa, ma ajza'a wa asqata alqada, kawai shine sahih. Yaya za ku ce abinda aka yi shi wai ya dace da umarni, kuma a ce a rama, kuma wani ya zo ya ce wai wannan abu wai sahihi ne? To in haka ne, me yasa ba a ce wannan hajjin sahihi ba ne? Aka ce alhajjul fasid. Alhajjul fasid yu'ad, sai an maimaita shi, sai an maimaita shi. Malam ya ce to in haka ne, fa innahu ay alhajju yu'maru al-mukallaf bi itmamihi, ana umartar ba ni shi mukallafi baligi ya ci gaba da shi, ai itmamul hajj wa huwa fasid. A'a, a lalace ki kuma a ce ka ci gaba da yi. Wal halu anna al hajj fasidun, wa idha waqa'a hadha al hajj fasidan ma'a kaunihi ma'muran bihi batala al qawl bi anna sihhata hiya muwafaqatu al amr. Wannan ba daidai ba ne kenan, wannan me kenan kuskure. Wa amal uqud fa, harkar mu'amala, aure, haya, ijara kenan ko sauran mu'amalat wanda suke ba da bashi tsakanin mutane, fa kullu ma kana sababan li hukumin, ai dukkan abinda kullu ma tarattaba husul maqsudil hukmi alai, dukkan abinda wato manufar hukunci ta tabbata a kansa, ku nutsu, ma kana sababan li hukmin idza afada hukmuhu al-maqsud minhu fa huwa sahihun. A babi na kasuwanci, a babi na mu'amala, sorry, a babi na ijara, a babi na ba da haya, a babi na aure, dukkan ma kana sababan li hukmin, duk abin da ya zamanto sababi ne na samuwar wato manufar hukunci a kansa, idan afada hukumahu, idan ya fa'idantar da tabbatuwar hukuncin al'aqd din, huna ad-damir yarji ila al-aqd, idan afada hukumahu ay idan afada hukum al-aqd al-maqsud minhu, abinda ake nufi da wannan al-aqd fa huwa to sahihun, ya zama wato ingantacce ne. Zai yi bayani daga baya za ku gane. Ma'ana ya zama salihan, sahihun din yana nufin salihan Litarattubi atharihi alai. Wannan shine dalilin siha din. Wa illa, in ba haka ba kenan, lam yufid hukmahu alai, ba a samu fa'idantuwan ma'anan hukuncin a kansa din ba. Kaman akadin ya kasance la yufidu hukmal maqsud minhu, ya ce to fa huwa batil, lalacecce ne. Abin da ake nufi, idan aka kulla kasuwanci jama'a a bisa hanya ta shari'a, ina yin bayani, fa kullu ma kana sababan li hukmin idza afada hukmuhu al-maqsud minhu fa huwa sahih, wa illa fala, fa huwa batil. Idan an kulla kasuwanci a bisa hanya ta shari'a, in dai an kulla kasuwanci a hanya ta shari'a, to mallaka ta tabbata ga wannan wanda ya sai kaya. Ba mun zo mun yi ciniki da kai ba, na baka kuɗi ka karɓa, an samu al-ijab wal qabul. To a wannan lokacin a fada hukuma alai kenan yana nuna na mallaki wannan mota. A yanzu muna zaune a nan, muna fita, ka ce ga mota ta, muka yi ta zance muna hira, nawa za ka sayar mu? Ai 500,000 ma zan sayar ma malam. Ka sayar ma haka ne? Ce kawo account number, sai na tura ma. Mun yi hukunci, mun yi shari'a, mun yi kasuwanci da ya dace da shari'a, tunda na duba na gani, ko ba ka ba ne ba? To a wannan lokacin me ma'ana a fada hukuma wa alaihi? Tunda na baka kuɗi ko muka karɓa, to al-maqsud minhu at-tamlik kenan, yanzu na mallaki wani abu, na samu mallaka, zan iya ɗaukan motan nan in tafi da ita. Akwai shakka akan wannan? Jayyid. Shine afada hukmuhu, wato hukmuhu, wato al-maqsud minhu. Menene hukumar al-maqsud minhu? Hukunci in ka sai abu ba ka mallaka ba, to ka mallaka. Sannan abu na biyu, lazimal bai'u, kasuwancin nan ya zama dole ya kullu. Tunda na baka kuɗi, tunda ka karɓa, tunda ka tabbatar na mallaka, to kasuwancin nan ya zama lazimi, ya zama dole, baka isa ka lalata shi ba. Maganar cewa ka fasa ba za ka sayar ba kuma, sai dai ka tafi kotu, sai dai mu sake sabon ciniki. Ai an samu al'ijab wal qabul. Ai na baka kuɗi ka karɓa, wataƙila na karɓi takardu, na karɓi mota, na samu tamlik. Sai da na koma gida sai aka je aka zuga ka, tab, wallahi ya cuce ka, ya maka mummunan ciniki. Ya zo ce ni ne wallahi malam ga kuɗin ka na fasa. To sai dai jahili ne zai maida maka kuɗin ka, dan saboda akwai ka'ida, fa kullama kana sababan li hukmin idza afada hukmuhu al-maqsuda minhu fa huwa sahih. Kasuwancin ya inganta. To a nan gurin sahihi ne wannan kasuwancin ko litarattubi athari alai. Wa illa, in ba haka ba, to kana fasidan lin idami tilkal athar. In dai ba a yi shi a wannan tsarin ba, to wannan kasuwancin ba daidai ba ne ba. Ina fata ana fahimta. To kuma ba za a samu tamlik ba, ba za a samu mallaka ba. Yace fal batilu huwa alladhi lam yusmir. In an ce abu batili, shine abin da bai da samara, bai da fa'ida, ay lam yatarattab atharuhu alai. Yawa wasahihu alladhi asmara, sahihin abu kuma shine wanda ya ba da fa'ida. Fa kana muhaqqiqan li maqsudi. To menene tsakanin alaka tsakanin alfasid da albatil? Alfasidu muradiful batil ne. In an ce abu fasid ne, to kishiyar batili ne a wajen jumhurin malamai. Shi ma Ibnu Qudama shine ra'ayinsa. Da alfasidu da albatil gaba ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya ne a cikin ma'ana, ko dai yayi kyau ko kuma bai yi kyau ba. Maganar farko ita ce zaɓen malami. Fahuma ismanil musamman wahid, sunan niki ne guda biyu, yana nufin abu guda ɗaya. Al-ikhtilaf bain al-fasid wal batil inma huwa mujarrad al-ism faqat, suna ne kawai, amma hakikanin abu ne guda ɗaya. Wa sai ce ok, a wannan to wata magana ce, dole sai dai mu haƙura dan akwai rikicin Abu Hanifa da sauran malamai. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, rahimahullah, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.